Tirƙashi. Rikici ya ɓalle tsakanin Malam Musa Asadus Sunnah da shugaban ƙasar Faransa da wani malami wanda ake masa laƙabi da Ahlus Sunnah. Amma abin da ya sa Malam Musa Asadus Sunnah ya buɗe masa aiki, ya fahimci ba malamin kirki ba ne kuma ba malamin arziki ba ne ba. Hakan ne ya saka Malam Musa Asadus Sunnah ya buɗe masa aiki, shi kuma ya haɗa shi da rigima da 'yan Faransa. A yanzu haka zancen da muke muku, Malam Musa Asadus Sunnah wannan malami ya jefa shi cikin tsaka mai wuya bisa yadda shugaban ƙasar Faransa yake faɗin wasu maganganu a yanzu yanzun nan. Don jin abubuwan da ya faru, mu ɗauko muku maganganun nasu one by one, wato ko ɗaya bayan ɗaya. Ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka taku ce. Mun gode da sauraron mu da kuke a kowane lokaci. Haƙiƙa Malam Musa Asadus Sunnah ya fito ya faɗi wasu abubuwa, amma mutanen da suka dinga zagin Malam Musa Asadus Sunnah ba a ɗora musu full ba kuma ba a ɗora musu full bayani ba. Hakan ne ya saka jama'a suka dinga zagin Malam Musa Asadus Sunnah, babu laifin fari babu na baƙi. Amma idan kana so ka tabbatar da Malam Musa Asadus Sunnah akan hujja yake abu kuma akan gaskiya yake abu, saurari wannan bayanin da muke yi daga farko har zuwa ƙarshen sa. Saboda idan kana shirin zagin za ka daina, idan kuma ka ji wani yayi za ka tsawatar mai, saboda kai ka ji gaskiya ko kuma ke kin ji gaskiya. Wani babban malami wanda aka yi masa laƙabi da Malamin Ahlus Sunnah, haƙiƙa Malamin Ahlus Sunnah ne, amma akwai gyare-gyare a tattare da shi. Hakan ne ya saka Malam Musa Asadus Sunnah, ɗalibi ga Sheikh Jafar, ya gyara masa zama. Wannan gyara masa zaman da ya hakan ne ya rasa ya zai yi, ya kunno masa wata wuta, ya ce dama ai tun kan marigayin ya rasu ya haɗa wani bidiyo na ya haɗa shi saboda iya so ya ci mutuncin marigayin. Kaga sharrin farko kenan. Sharri na biyu kuma ya zo ya ce shugaban ƙasar Faransa akwai ta'addancin da yake shirin aikawa Najeriya da kuma sauran ƙasashe. Shi kuwa tsohon shugaban ƙasa na Nijar, wato ko Abdurrahman Bazoum, ya nuna ƙaryata abin da malamin ya faɗa, saboda ya san Malam Musa malami ne na ingantacce kuma malami ne mai kyakkyawan nufi kuma mai kyakkyawar alaƙa ga al'ummar musulmai ma baki ɗaya. Sabon shugaban ƙasar Nijar, wato ko Tchiani, ya nuna wa duniya Malam Musa zai iya aikata waɗannan abubuwa, amma saboda har yanzu duk da Bazoum baya kan mulki a Nijar, iya jin maganar da Bazoum yake faɗa. Yake cewa in dai zan faɗa maka yadda kuma za ka yarda da abin da nake faɗa maka, kar fa ka ɗauki haƙƙin Malam Musa Asadus Sunnah. Malam Musa inda ake neman malami mai tsoron Allah shi fa ya kai, saboda kai dan baka taɓa mu'amala da shi ba ne, amma ni na san waye Malam Musa Asadus Sunnah, malami ne. Malamin da ya san malanta ne, malamin da baya ci da addini. Hakan ne ya saka nake duk duniya nake yabansa kuma nake yabansa a ko'ina, saboda shi ɗin ya kai a yabe shi. Hakan ne ya saka na ce maka in dai za ka yarda da abin da nake faɗa ma, kar ka zo ka yi abin kunya. Hakan ne ya saka Charlie yake ce masa, ka san kuma an ce ba a shaidar ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsu. Sai ya ce wannan ko shekara 100 zai yi kar ka damu, wannan ba halayyarsa ba ce. Hakan ne ya saka Malam Musa Asadus Sunnah ya ɗaga hannu ya gode wa Allah da Allah ya sa gaskiya ta fara bayyana tun ba a ji ko ina ba.